Ambaliyar ruwa ta tilastawa ɗumbin mutane barin muhallinsu a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, sakamakon fashewar madatsar ruwa ta Alau.
Sunana Hauwa Mai Jidda ne daga nan Maiduguri a unguwar Bypass. Jiya da mangariba muna can, mu mun je cefani a kasuwar Monday Market kenan. Mun bar gurin ƙarfe 2n dare, 2 cif cif na dare ya fasa ya shiga, ana bacci gaba ɗaya. Da daddare mutane suna bacci kawai suka ji su a cikin ruwa, wasu ma ɗaukewar numfashi ne ma ya ji ya sa su suka farka. Aka fara tada juna, aka fara fitowa. Ƙarfe 2n dare ne dam ɗin ya fashe ya shigo.
Rahotanni sun bayyana cewa mutane da dama sun samu mafaka a waɗansu unguwannin da ambaliyar bata kai wurin ba.
Bai iso gurinmu ba dai, amma ko ta ina ya bi, kuma mutanen da suke fitowa hijira su ne suke zuwa gurinmu, muke ba su taimako. Amma Maiduguri gaba ɗaya ya riga ya ɗauka, ya fasa su TH General gaba ɗaya ya riga ya kwashe. Yanzu haka yan uwanmu da suke ciki su muke zuwa muke ba su taimako na abinci, ruwa da sauransu.
Bayanai sun ce lamarin ya fi muni a unguwannin Fari da Galtimari da Gwange da kuma Bulabulin. Ambaliyar ta shafi gidan adana namun daji, lamarin da ya sa dabbobi suka fita kan tituna suna gararamba.
Sun fito, macizai ne, kada ne, jimina ne, duk sun fito. Zaki ne dai da wannan kura ne ban gani ba.
Hukumomi a jihar ta Borno sun sanar da rufe dukkan makarantun jihar na tsawon makonni 2. Tituna da dama dai sun cika da ruwa, wanda hakan ya janyo wahala wajen zirga-zirgar ababen hawa.
Sunana Honorable Musa Tijjani, mazaunin New Jare, Bama Road.
Na'am.
Maiduguri, Borno State. Akwai wani gada da ake kiransa a gadan Kori, yana nan opposite da tashan Bama. Damunan a wajen da ruwan na amma ruwan da zamu ce a ɗan ragu ne, ba wai ya shanye gaba ɗaya ba, da amma gaskiya ruwan na ya zo da yawa. Abin da mutane suka fi buƙata na ɗaya wajen kwanciya da kuma na biyu abinci. Kuma insha Allah muna kyautata zaton gwamnati na iya bakin ƙoƙarinta.
Wannan ita ce ambaliya mafi muni a jihar Borno cikin shekaru 30.